'Ya'yan Hausawa yanzu in ka tambaye su ma wani ya lissafo ma abincin gargajiya guda uku, wallahi ka ba shi aiki. Ba zai iya ba. Sai ka ga mace yarinya ta tashi, ka ce ta dama ma kunu ko ta yi maka tuwo, maimakon ta dama ma kunu sai ta yi maka salala, ko kuma maimakon ta baka tuwo sai ta kawo maka shi yana dariya. Ba kowace mace bace za ta ɗora maka tuwo ya haɗe jikinsa, in ka zo ka gan shi ma kai sha'awar shi, da ka gan shi ya kalle ka sai ka ga yana fashewa. To wannan ai ba al'adar Bahaushe bace ba, kowa tsare gidansa yake.
Hatta irin su fura da nono ba abincin Hausawa ba ne, abincin Fulani ne. Dambu ba abincin Hausawa ba ne. Biredi da alkaki abinci ne na Larabawa. Taliya da shinkafa abinci ne na Turawa. Abincinmu na asali su ne irin su tuwo miyar kuka, tuwo miyar kuɓewa, wasa-wasa abincinmu ne. Wasa-wasa da wake ake yin ta. Wake abincinmu ne na Hausa. Alala ba abincin Hausawa ba ne, abincin Yarbawa ne. Baƙi ne na kusa suka kawo mana shi. To waɗannan abinciccikan da muke da su, nake so al'umma su gane kan cewa abincin nan ba haka nan Allah ya yi mana shi kara zube ba. Akwai garkuwa da Allah ya sa a cikin sinadaran abinci da ɗan adam yake samu a ciki. Kun ga a nan za mu fahimci cewa abinciccikanmu da muke da su, mu tattara waɗanda ba namu ba, mu yi amfani da namu. Wato ɗata wani abu ne da yake kunshe da abin da Bature yake cewa fiber. Duk wanda yake cin ɗata da yawa ba zai dinga irin constipation ko hukumi ba. Sunana Maryam Mansur Yola, ma'aikaciya a Jami'ar Bayero ta Kano, mai koyar da al'adun Hausa na gargajiya. To gaskiya wannan takarda tawa mai taken "Abincinka garkuwarka", ai ba maganar jan hankali, abu ne na yau da kullun da ya kamata al'ummar Hausawa su san muhimmanci da darajar abincin da suke da shi. Kamar yadda na faɗa, wannan takarda ta yi magana akan abincin Hausawa na gargajiya da rabe-raben abincin Hausawa na gargajiya da shi kansa abincin Hausawan me ike nufi da kuma amfanin abincin Hausawar ga garkuwar jikin Bahaushe. In muka ce Bahaushe, mu a duniya mu ai ɗan adam ɗin mu kenan gaba ɗaya. To abincin mu dai kullum ina faɗa, Bahaushe ba talaka ba ne. Bahaushe mutum ne yalwatacce mai arziki wanda shi ba so uku yake cin abinci ba, Bahaushe so biyar yake cin abinci a rana. Zai karya da safe ya sha koko, zai ɗan ci abinci da hantsi, ko ya ci tuwo, ko ya ɗan ci wani abu wanda zai ɗan bashi sha'awa, ko irin wake da shinkafa ko ƴar taliya da Bature ya zo. Da rana kuma da azahar zai ci abincinsa na rana. Sannan kuma da daddare bayan da yamma idan aka je gona aka dawo ko ma'aikata inda aka je sana'a aka dawo, tsakanin magariba da la'asar akwai abincin da ake ci la'asar sakaliya. A lokacin ake cin irin su dankali, su rogo, su gyaɗa, ya danganta da yanayin menene yake a wannan yanayin, da irin su kunu. Sannan kuma da daddare bayan sallar magariba sai ko ai bayan sallar isha sai a ci tuwo sannan a kwanta. To kun ga a nan na nuna muku cewa Bahaushe abincinsa sau biyar yake ci a rana. Tun kafin zuwan baƙi, baƙi da suka zo ƙasar Hausa sun tadda mu da al'adunmu da ɗabi'unmu da abincinmu da suturunmu da komai namu. Hatta Musulunci da ya zo ƙasar Hausa ya tadda mu da waɗannan abubuwa. Zuwan Musulunci da zuwan baƙi inganta mana yayi, da kuma ɗan sababbi da muka samu muka yi wa abubuwan da muke da su ɗauraya musu. Har kazalika abinci, shi ma abincin da baƙi suka zo mun inganta, mun ƙara. Hatta irin su fura da nono ba abincin Hausawa ba ne, abincin Fulani ne. Dambu ba abincin Hausawa ba ne. Biredi da alkaki abinci ne na Larabawa. Taliya da shinkafa abinci ne na Turawa. Abincinmu na asali su ne irin su tuwo miyar kuka, tuwo miyar kuɓewa, wasa-wasa abincinmu ne. Wasa-wasa da wake ake yin ta. Wake abincinmu ne na Hausa. Alala ba abincin Hausawa ba ne, abincin Yarbawa ne. Baƙi ne na kusa suka kawo mana shi. To waɗannan abinciccikan da muke da su, nake so al'umma su gane kan cewa abincin nan ba haka nan Allah ya yi mana shi kara zube ba. Akwai garkuwa da Allah ya sa a cikin sinadaran abinci da ɗan adam yake samu a ciki. Bahaushe a abincinsa, tun daga kan abin da zai dafa ya haɗa da miya, da abin da zai ci ba dafaffe ba, da ganyen da zai ci, kowanne akwai sinadarin da yake ɗauke da shi wanda ifi na Bature, tunda Bature haɗe-haɗe ne, ya fi nasa. To waɗannan su ne duk abinciccikan da muke da su na Hausa.
Amma duba da sauyin da zamani ya zo da shi, ba kya ganin a iya cewa an bar gini tun zane, ganin cewar komai yanzu an riga an sauya, maganar tuwo da kika yi miyar kuka still duk da ana ci gaba da cin su, amma su taliya da shinkafa sun fi sauƙin samu musamman a wannan hali da ake ciki na yanzu? Ba wata hanya da za a yi a shigar da wasu abubuwa na gargajiya?
Gaskiya ni bana cewa an bar kari tun ran tubani, saboda ni na yadda al'ada al'ada aba ce mai rai. Idan ba ta burinƙasa, ba ta rayuwa, gaskiya ba za mu kai inda muke ba. Ba bari aka yi ba, An samu ƙari, amma muna nema mu zubar da namu ne na asali. Kullum ina faɗa, al'ada wata aba ce da take karɓar sabo ta haɗa da nata ta raya shi, ko ta karɓi sabo ta yada nata, ko kuma ta karɓi sabo ta cakuɗa ta fitar da wani abu sabo gaba ɗaya. Waɗannan abinciccika da suka zo, wato ƙiuya ce da lalaci ta sa aka daina. Misali, idan ka ɗauki tuwon dawa miyar kuka da muke ta magana a kai, tuwon dawan nan, tuwon da na asali tuwo ne mai tauri, tuwo ne wanda zai daɗe akan wuta ana dafa shi, zai kwana ya kwana da kwanaki bai lalace ba. Amma tuwon na yanzu ana yin sa, amma kuma bai kai wato taurin na da ba. Na farko, akwai tattalin arziki da ya lalace, icen da za a dafa da shi ma babu shi. A da akwai icen, akwai shi. Sannan shi hatsin da za a samu, takin zamani ya riga ya kashe ƙarfinsa, amma duk da haka za a iya amfani da shi ta hanyoyin wato da ba sai an surfa ba. Da can datsa dama ake ci. To yanzu kun ga dole ta sa an sake dawowa kan datsa, saboda babu wadatar da za a ci a surfa a zubar da dusar.
Menene alaƙar kamar su magarya da kurna da su aduwa da goruba da kika misalta da su lemo da musamman a iya cewa tufa ko apple na zamani ko kuma na wasu ƙasashen da suka shigo mana?
To, 'ya'yan itatuwanmu na Hausa, wato abubuwa da suka ƙunshi sinadarin vitamins, vitamin A da kuma vitamin C, sannan kuma da minerals. Za ka ga wato Bahaushen da duk lokacin abu idan ya zo zai masa cin ƙoshi. Kurna zai ci idan zamanin lokacinta ya zo, kaɗanya zai mata cin ƙoshi, za ka gan shi kuma dumurmur da shi. Ɗinya ma haka, in ta zo zai mata cin ƙoshi, za ka gan shi da lafiyarsa. Waɗannan abubuwan suna ɗauke da sinadarai wato wanda suke kare garkuwar jiki, suke yaƙi da cututtuka. Kullum ina faɗa, ita magarya ɗin nan da ake ganin ta, idan ka ɗauki magaryar ma ka ɗaga ta, zaka ga da ita da tufa apple yanayin su ɗaya. Haka ne ko ba haka ba? Wannan ƙarama, wannan babba, hatta launi zaka samu wadda launin su yake kusan ɗaya. To wannan abubuwa ya kamata mutane su inganta, su san darajarsu, su san amfaninsu. Amma alhamdulillah, farin cikin da nake yi, zamani ya sa yanzu ana kawo abubuwan nan ana sai da su. Ga goruba, ita goruba tun a da idan an ci, ai kun ga wani abu ne ake tsotsewa daga cikinta ake zubar da tukar. To amma wannan abin yanzu shi kwantar da rai ike, kuma in ka sha kana hawan jini, zuciya ta kwanta, ai kaga dole jini zai sauka. Shi yasa yanzu ana amfani da goruba da dama wajen maganin hawan jini.
Menene alaƙar kurna da apple kika ce kusan?
A ba kurna ba, magarya.
Magarya da
Suna wannan da fiber, wannan ma da fiber ko. Sannan kuma ita kanta magarya vitamin C ce, shi ma ita ma tufa sinadarin vitamin C ne a jikinta. Saboda haka in kana da larura, duk abu ɗaya za ta yi maka magani, ya danganta.
In mutum ya sha magarya kamar ya ci apple ne?
To ya danganta, in ka sha abin da dai zuciyarka za ta kwanta, ka yadda ka ci wani abu na vitamin C. Abin da kawai nake so ka gane shine yanda wannan yake da sinadarin vitamin C, wannan ma haka yake da sinadarin vitamin C.
Menene saƙonki ga su magidanta, iyaye, domin ganin an ɗabbaka irin wannan a ciye-ciyen abincin gargajiya musamman da aka fi sanin da su?
To saƙona ga iyaye, dan Allah mu tabbatar mun ita uwa dai kullum ina faɗa ita ce makarantar farko. Ki yi ƙoƙari a matsayinki na Bahaushiya da kike alfahari da Hausa, i zamana abinciccikan nan na Hausa ki dinga yin sa a gidanki. Sannan 'yan magarya, kurna, goruba, aduwa, in kin gani ki yi ƙoƙari ki nuna wa 'ya'yanki muhimmancin su da amfanin su domin su dinga amfana. Saboda mu a yara a da duk waɗannan su muke ci, kuma suna yaƙi da ƙwayoyin cuta, suna inganta garkuwar jiki. Za ki ga murar da suke miki da ƙananan cututtuka a gida ma ya ragu.
Kuma wannan takarda ta zame mana wato mai amfani a gare mu, da mu da 'ya'yanmu, mu rabu da Indomie, mu koma mu nuna wa 'ya'yanmu darajar abincinmu na gargajiya da muke da shi. Assalamu.
To alhamdulillah, sunana Ibrahim Muhammad Mandawari, mai unguwar Mandawari. Kuma ni na kafa wannan ƙungiya ta Waiwaye Adon Tafiya shekaru masu yawa sakamakon wani shiri da gidan rediyon Freedom ya bani dama na gabatar mai suna Waiwaye. To wannan taro gaskiya abin alfahari ne domin zaburar da mutane ne da waiwayawa kan al'amuran da suka shafi na Bahaushe. Abincin Bahaushe, kamar yadda masana yanzu kana ji suka faɗa, yana ƙara lafiya, yana rage kashe kuɗi mara amfani, yana taimakawa wajen bunƙasa tattalin arziki maimakon a kwashi kuɗin zuwa siyan kayan da suka shafi ƙasashen duniya, Turai da makamantansu.
Don haka dole a ce taro ya yi nasara, kuma alhamdulillah manyan masana dai kana kallo su Professor Ibrahim Garba Shettima, Professor Maryam Mansur Yola da su Dr. Bashir da ire-irensu duk sun zo wannan taro. Kuma alhamdulillah dai ana ta tattauna, ana ƙara wa juna sani. Babu abin da za a ce sai hamdala ga Allah. Wannan shine ɗan abin da zan ce game da tambayar da kai.
Amma kasancewar ana hali ko kuma ana wani lokaci da zamani ya sauya al'amura da dama, kana gani abu mai sauƙi ne a dawo da wannan cimaka ta da da ta wuce?
Duniyar yanzu ta zama duniya ce ta ya da ƙanin wani. A China suna ƙoƙari su bunƙasa nasu, ka gane, India suna bunƙasa nasu. Manyan ƙasashen duniya waɗanda suka yi shuhura wajen samar da abubuwa na al'adu, yanzu duk an dawo saboda akwai abubuwa da suke da nutritional value, suke da abubuwa na gina jiki a jikin a sauran abincikanmu. In ka ga misali hawan jini, ciwon ƙafa, ciwon waye, ciwon waye, duk da suka yawaita a wancan lokaci babu wannan. A wancan lokaci saboda abincin da ake ci yana samar da garkuwa. Don haka ni a gurina wannan taro wani ɗan ba ne da aka sa na yaƙar abincin da ba zai amfani jikin ɗan adam ba zuwa wato abinci wanda zai zama na mai alfanu ga jiki, mai alfanu ga al'ummarmu, mai amfanu ta fuskar tattalin arziki.
Musamman su magarya, su addu'a da su kurna da sauransu. Musamman na cikin birni, kana gani abu ne mai sauƙi a ce za a iya samar da su a wannan lokaci ko kuwa sai an ci gaba da zuwa
Wato manoma su nuna misali, gwamnati ta nuna misali, hukumomin al'adu da ake kafawa wanda za ka je ka tarar suna bacci, su za a zaburar a ba su isassun kuɗi, abun da za a dasa a dasa. Na tuna lokacin Professor Sule Bello, wasu abubuwan fita ake aje a samo a dasa, a fara rainonsu kuma a riƙa yin amfani da su. Amma yanzu ba haka ba ne. Gani? Eh.
Ƙarshe menene saƙonka musamman?
Saƙo ga gwamnati, saƙo ga al'umma, saƙo ga iyaye, saƙo ga 'ya'ya, saƙo ga matasa, saƙo ga manya cewa ba a barin al'adu ga baki ɗaya. Ba za ka koma shekara 100 baya ba tabbas, amma za ka yi ƙoƙari ka zamanantar da al'adunka su yi daidai da wannan zamanin da kake ciki. Shine kiran da zan yi.
Muke da su a ƙasar Hausa, abinciccikanmu wato abinci ne, abincin da muke da su abinci ne masu daraja.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Kabir Abubakar Sheshe, shugaban ƙungiyar Waiwaye Adon Tafiya Cultural Association. A ƙungiyar Waiwaye Adon Tafiya ƙungiya ce da aka kafa ta ranar 13 ga watan 1 na shekara ta 2015 da manufofi na inganta harshen Hausa da al'adu da ɗabbaƙa su da kuma yaɗa su a dukkanin da suke a faɗin duniya, da kuma fito da ƙimarsu da darajarsu domin fito da nuna su a idon duniya da matasa yara masu tasowa su sanya waɗannan al'adu na Hausawa suke a da kuma ya suke a yanzu, ganin yadda abubuwan suke neman sarayewa su ɓata. Alhaji Ibrahim Muhammad Mandawari ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske, shi ya kafa wannan ƙungiya, shi ne shugabanta na farko kuma shi ne ya kafa ta. Daga baya ne mai mataimaki, kuma aka zo aka yi zaɓe na shugabanci, na zama shugaba na wannan ƙungiya tsawon shekara 2 da ni tare da ni da sauran 'yan uwana gabaki ɗaya da muke jagorantar wannan ƙungiya. Wannan taro namu na yau da muke shiryawa shine taro kashi na 9, domin yau shekarar ƙungiyar kenan shekara 9 da kafuwa. Dukkanin shekara mukan yi wannan taro, kafin shekara kuma mukan ga abin da ya kamata a yi na tarurruka da sauran abubuwan da ya shafi harshen Hausa da al'adu domin a gabatar da shi. Kuma kafin wannan lokaci mun yi abubuwa da dama a baya, tun daga tarurruka makamantan irin waɗannan da taron makon Hausa da muka gabatar na kimanin kwanaki guda 5, da kuma abubuwa da suka shafi zumunci da sadar da zumunci a cikinmu, tsakaninmu, a mambobi na ƙungiya, da kuma ziyara da muke kaiwa zuwa gidajen masu buƙata ta musamman da sauran wurare da ya shafi wannan. Ba iya kawai yaɗa harshen muka tsaya ba, da zumunci da taimakekeniya, gidajen gyaran hali da gidajen masu buƙata ta musamman. Dukkanin azumin duniya muna kai waɗannan ziyarce-ziyarce. Mun himmatu wajen gabatar da ayyuka masu ɗimbin yawa a cikin wannan ƙungiya tamu.
To wannan taro na yau game da cimaka, me ya ja hankalin ku kuka yi shi a wannan?
To abin da ya ja hankalin mu gabatar da taro na wannan rana a game da cimaka na abincin Hausawa na gargajiya, duba da yadda abincin Hausawan ma ake nema a manta da su. An ɗauki abinci na zamani ana ɗabbaƙa su, kuma abincinmu na gargajiya na ɗauke ne da magani, ba abincin ba ne kawai.
Ba iya abincin ake ci ba, har da magani. To amma abincin da ake ci yanzu yana maganin yunwa, kuma sannan baya ƙara lafiya a jiki, sai dai ya ma haifar da wata larura ta daban. Dalilin da ya sa muka shirya wannan taro, muka kirawo masana Profesa Maryam Mansur Yola daga Jami'ar Bayero da Dr. Muhammad Kamis Kibiya, ƙwararren mai magungunan gargajiya ne, domin su gabatar da wannan maƙala domin jama'a su san ire-iren abincin Hausawa na gargajiya, irin amfaninsa a jikin ɗan adam, domin mu dawo kansu mu ɗora mu ci gaba da yin abubuwan da ya kamata a koda yaushe. Wannan shine dalilin da ya sa muka shirya wannan taro na gabatar da maƙala akan cimakar Hausawa ta gargajiya.
Sunana Nura Abdullahi Ahmad Ƙoƙi, ni ne sakatare na wannan ƙungiya ta Waiwaye Adon Tafiya.
To, ga wannan taro da kuka shirya musamman na wayar da kan al'umma ko kuma nusar da su alfanun da ke cikin abincin gargajiya ko cin abincin gargajiya. Wace nasara kuke so ku cimma bayan wannan taro?
To, nasarar da muke so mu cimma bayan wannan taro ita ce ya zamana cewa al'umma sun karɓi wannan abu. Kamar yadda ita Dr. Maryam take faɗa cewa an yi watsi da abincin gargajiya. To, muna so wannan abin ya dawo cikin al'umma.
To jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sunana Nura Suleiman Jambirji, sarki na ƙungiyar ɗalibai Hausawa ta Najeriya kuma shugaban ƙungiyar Muryar Hausawan Duniya. To alhamdulillahi, babu shakka zan iya cewa na shigo wata sabuwar jami'a, domin ina zuwa tarurruka da dama wanda ya shafi harshen Hausa, amma yau kusan shine karo na biyu da na fara zuwa taro wanda yake magana akan abincinka. Kuma alhamdulillahi akwai abincika da dama da aka faɗa wanda ni ban ma san da su ba. Duk da ni mutumin ƙauye ne, ina zaune a karkara, ban san da su ba. Amma alhamdulillahi zuwa na wannan taro da na halatta, na ƙaru da abinciccikan da aka faɗa, ita musamman wannan Farfesa Maryam Mansur Yola ta faɗa da kuma wanda shi sarkin magani na jihar Kano ya riga ya faɗa. Kuma insha Allahu da karan kaina akwai abin da zan je in amfana da shi wanda ba ma ni ba, ita kanta Profesa ne mata magana, na roƙa da Allah a bani wannan muƙalar domin in je in ƙara bita a kanta, kuma in ɗauki waɗannan abinciccika da ta faɗa in yi amfani da su a gidana.
Wace hanya kake gani za a iya bi musamman wurin dawo da wasu daga cikin itatuwanmu, musamman na kayan marmari, su kurna da ado, musamman a nan cikin birni, sannan karkaran ma kada a neme su wataran a rasa?
So babu shakka yanzu komai ya koma na zamani. Yanzu an bar me ake cewar, an bar matsayin da muke kai, yanzu an ɗauki rayuwa an ɗora ta akan tafarki na zamani. Abin da nake nufi in ce a nan shine yanzu akwai noma da ake na zamani. Waɗannan bishiyoyin da ake muke da su a can a gida ko in ce a ƙauyuka, yanzu akwai wata dabara ta noman zamani na technology da ta riga ta shigo, wanda idan za a ɗauka manya-manyan masu kuɗinmu na arewacin Najeriya ko in ce na duniya ma baki ɗaya, za su iya zuwa gurin Turawa da suke da wannan ilimin domin kaucewa ɓacewar waɗannan abinci, waɗannan itatuwa. Za a iya mai da su na zamani. Wannan za a iya misali sai shekara-shekara wannan bishiyar kamar ita kurna ko aduwa ko kuma irin su danya suke zuwa, to za a iya musu aure, za a iya musu ake cewa breeding, kamar irin barbara da ake yi, cewar misali a haɗa su da wani sinadari su iya yin ƙwai ko in ce ƙyanƙyasa a shekara sau biyu ko ma sau uku. Kuma bishiyar ba ma sai ta kai wannan girman da take na zamani ba wanda muke da shi a wacce aka halicce ta a wannan tsarin. So in dai aka bi wannan hanyar, ina mai tabbatarwa wannan abubuwan ba za a neme su a ce an rasa gabaki ɗaya ba, domin duk shekara za a iya samun sau biyu ko sau uku. Sannan kuma akwai amfani da ake yi gurin adanawa. Kamar nan gidan da ake da shi, mun je Daura, akwai wani ɓangare da ake irin ajiye abinciccika na gargajiya domin menene, kaucewar me, kada su salwanta. To in dai an bi wannan tsarin, insha Allahu za a samu wannan matsayi. Yanzu ga Malam Dr. Bashir daga FCE Kano yake magana akai, da a ce irin manyan kamfanonuwa za su iya ɗaukar waɗannan kayayyaki da muke da su su rinƙa sarrafa shi masarrafa ta zamani, to babu shakka ba za mu yi amfani da irin su lemummuka da muke sha ba, kuma za su fi mana amfani sama da waɗancan, domin waɗannan an sa chemical. Wannan chemical daga ƙarshe idan an bibiya za ka cewa illa suke yi wa jikunan mu baki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Raula Sa'id Ahmad daga sashen koyarwa na Hausa na makarantar Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke birnin Kano. Ita wannan maƙala da aka gabatar a yau kamar ta sosa mana ne wani abu da yake yi mana ƙaiƙayi. Saboda a gaskiya a zamanin nan da yanzu muke a ciki, yaranmu Har ma da mu kanmu ma da muke wa'innan shekarun da kuma wa'inda suke tasowa ba su da wayewa ko kuma ba su da sha'awa na abincinmu na gargajiya. 'Ya'yan Hausawa yanzu in ka tambaye su ma wani ya lissafo ma abincin gargajiya guda uku, wallahi ka ba shi aiki. Ba zai iya ba. To irin waɗannan maƙalolin da ake gabatarwa suna taimakawa su farfaɗo da al'adunmu. Sannan wannan ya zame mana ƙalubale mu mata mu san yadda za mu inganta lafiyarmu ta hanyar abincinmu na da. Sai ka ga mace yarinya ta tashi, ka ce ta dama ma kunu ko ta yi maka tuwo, maimakon ta dama ma kunu sai ta yi maka salala, ko kuma maimakon ta baka tuwo sai ta kawo maka shi yana dariya. Ba kowace mace bace za ta ɗora maka tuwo ya haɗe jikinsa, in ka zo ka gan shi ma kai sha'awar shi, da ka gan shi ya kalle ka sai ka ga yana fashewa. To wannan ai ba al'adar Bahaushe bace ba, kowa tsare gidansa yake. Saboda haka ya kamata a 'ya'yanmu na Hausawa da mu iyayenmu Hausawa da muke iyaye ga yaran nan, mu koma al'adarmu ta da, mu koma mu koya wa 'ya'yanmu abincinmu na da domin kare lafiyarmu.